Ati kaga nan wajen umarni aka yi su sanar. To sai suke gani sanarwa kuma akwai wata mushakka a ciki, akwai wani kiyaye a rashin sanarwar, akwai kiyaye wani adabi ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda suna jin shayin akwai Yahudawa a wannan lokacin, suna jin shayin kada shugaba ya fito, duk da Ubangiji ya tsare shi, amma kuma suna tsoron Yahudawa a tare da shi. Kaga sai suka kiyaye wannan alfarmar tasa. Ta wannan za ga ashe in kana tare da shugabanka, ko da kaga zai yi wani abu, in kasancewa akwai saraya alfarmarsa, kana da damar da za ka iya hana shi. Irin yadda security suke yanzu a zamanance, in ana tafiya da wani gwamna ko shugaban kasa ko wani mai mulki, za ga ko yana so ya je waje, in suka ga wajen bai dace ba za su iya hana shi. In sun ga dama su iya, ko yana so ko baya so, su jure shi ce ga abin da muke so. Ko irin yadda ake a fada, in sarki zai yi kaza, fada su ce a'a, ga yadda muke so a yi. Kaga duk wannan zai zamo shi sa malam duk wani tsari, in dai tsari fa kuma malam kyakkyawan tsari fa a musulunci aka ɗauke shi. Wallahi duk wani tsari, in dai ga wani tsari kyakkyawa na zamani mai kyau, wallahi in ka duba, wallahi tsarin nan wallahi a wajen annabi aka ɗauki wannan tsarin, a sunna annabi ne. Sai dai wanda bai karanta ya gani ba, amma in ka sa fikira duk wani tsari in dai kyakkyawan tsari ne, wallahi ba bature ne zo da shi ba, wallahi ba bature ba ne. Yawa ai za mu zo nan gaba inda za mu zo irin sha'anin leƙen asiri, irin sha'anin jarida ɗin nan, irin sha'anin abubuwa na security, za ga duk a cikin sunnar annabi akwai shi. Irin yadda ake tsari na sha'anin tsaron ƙasa, yadda za a tsare ƙasa, irin su ƙulla jakadanci tsakanin ƙasa da ƙasa, duk wannan a sunnar annabi akwai shi. Wallahi akwai shi a cikin sunnar annabi, duk ba bature ne zo man da shi ba, rashin sani ne. Shi sa wanda ya fahimci sunnar annabi sosai, ya fahimci alkur'ani sosai, wallahi babu wani tsari na bature da zai ba shi sha'awa ko gigita shi. Inda ka fahimci sunnar annabi sosai, ka fahimci alkur'ani su, babu wani abu da zai za ka ga turawa ba wayewa ba ce, musulunci a nan wayewa iki. Ka san musulunci, ka san sunnan annabi, za ga a nan wayewa take, a nan ilimi take, a nan ilimin zamanin yake. Ka san yau ɗin, ka san jiya, ka san gobe, wallahi sai ka shigo cikin sunnar annabi, a nan za ka samu wannan wayewar, ba wajen turawa ba. Su ma duk da kanan suka yi ba, duk da kanan ne na musulunci suke ɗaɗɗauka. Abba malam, ka shiga sunnar annabi, ka sha, ka ga lamari malam, ka ga abubuwa masu daɗi, abubuwa masu kyau, abubuwa masu ƙayatarwa, sai a sunnar annabi malam. Shi yasa alhamdulillah kaga Maulana Shehu Aliyu Harazimi da zai koma ga Allah, daga cikin abin da ya mana wasici da shi, ya ce mu riƙe sunnar annabi, ya ce mu kula da ilimin hadisi. Ya gaya mana da zai koma zuwa ga Allah. To ai nan lamari yake, a nan rayuwa take. Amma malam, lamari in ba sunnar annabi ai ba sha'ani. Sai an shiga, ka shiga rayuwar manzon Allah, a nan za ka ga, a nan za ga ilimai malam, a nan za ga sani, a nan za ga wayewa, a nan za ga tsafta, a nan za ga yadda ake ci gaba, a nan za ga yadda ake abubuwa, yadda ake gudanar da abubuwa cikin nizami, cikin tsari. A nan za ga yadda ake nuna yadda za a kaucewa halaka da rayuwar manzon Allah, bayan kuma sanin addini da za ka yi a cikin rayuwar tasa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da Allah yan uwa mu bawa karatun sunna muhimmanci, mu ba karatun sunna muhimmanci. Alhamdulillah.